Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abin alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jama'a barkanmu da warhaka. Ina mai alfaharin gabatar muku da kayan kamfanin Rufaida Drinks kamar su yogurt da fura da ice cream da pizza da shawarma da kuma burger. Sannan kuma muna da biredi mai laushin gaske. Yogurt ɗinmu na ɗauke da ɗanɗano kala-kala, ma'ana flavors. Muna da banana, muna da coconut, muna da strawberry, sannan muna da vanilla, kuma muna da wanda babu siga a ciki. Rufaida Drinks ga daɗi, ga tsafta, kuma ga shi yana sa annashuwa.
Ga kuma ruwa na kamfanin Rufaida Drinks, Rufaida Premium Water. Kamfanin Rufaida Drinks, waɗanda suka saba gwangwaje ku da kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Yanzu haka sun kawo muku ruwan sha na table water tsaftatacce, Rufaida Premium Table Water. Akwai su a mazubai manya, matsakaita da kuma ƙanana domin yara 'yan makaranta. Ana samun shi a manya da kuma ƙananan shaguna a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rufaida Premium Water mafi mishkila.
Lafiya?
Ku zo mu je sama kawai kukan, zo mu je.
Labarina, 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 labarina.
Zababban yaro.
Mai girma gwamna.
Man Kebi.
Har yanzu a yaro nake.
A to ai Alhaji Lukman, ai duk wanda ba excellency ba, ai gwamnan shine gaba da kowa ai. Ai mana.
To kai da kake neman takara, me kai ka zuwa shopping? Eh? Ka tuna fa, in dai kana zuwa shopping, to kuɗinka ba kullun ƙasa za su dinga yi.
In dai da su Alhaji Lukman, ai dole kuɗin takara shi babu. Ban da matsala ai.
Masu kuɗin gaske kenan ko?
Masu kuɗin kwangila ne. Ai kuɗin gaske sai excellency ai. Gwamna shi ke da kuɗi.
Ba ajiye wannan kwana biyu ba a ganin ka.
Wallahi ka san yanayin karatu kwana biyu kuma an zo end of the semester. Last week ma mun haɗu da Hajiya Babba, har nake ce mata kana ina.
Haba Excellency, banda abinka, ai ka san inda zaka same ni. Ka tambayi Hajiya ai sai ka kewayo ka same ni.
A haba da Allah.
Allah wallahi.
To ai kenan ba matsala, zan gangaro. Man Kebi, idan na ci gwamnan nan fa, kujerar SA makabartan nan. Ba wani abu kawai.
Za ka daɗe ku kana ta liƙa fasta.
Me ya faru?
Sama, yau ina cikin tashin hankali.
Alamu ya nuna haka, shi yasa muke so mu ji menene ya tada miki hankali.
Ke, ni ban ma taɓa ganin baƙar rana irin ta yau ba.
Haba Laila, ana murnar zagowar ranar haihuwarki, me kai kuma kina shafa masa bakin fenti?
Dadi cewa yana rabu da Muhammad. Wai ya sa an masa bincike akan shi, an gano cewa shi shege ne, ba shi da uba.
What?
Ni na san wannan duk zancen banza ne, saboda duk yadda aka akwai haɗin baki tsakanin wanda aka tura ya binciken da kuma Hajiya, saboda dama ba ta sona da Mahmud. Wannan ba shakka yana ɗaya daga cikin ayyukanta ne, kuma abin haushin ma Dadi ya ƙi ya bar ni na yi magana akan abin.
Me yasa yake saurin ɗaura ma Hajiya wannan laifin bayan baki bincike da kanki ba akan wani al'amarin? Ni ma na baro wurin da niyyar in ce miki ki rabu da Mahmud.
Rabu da shi? Ok, dama ke ma kina da sani kenan akan abin tuntuni.
A'a, ban sani ba. Amma dai abin da na gani da idona, ko in ce abin da muka gani da idanunmu, shi yasa nake so in ce miki ki rabu da Mahmud. Wannan yarinya da ta yi waƙa jiya a wurin ita ce ake magana. Wanda Mahmud ya ce mutunci kawai ke tsakaninsu ta ɗauka soyayya. Wallahi a nazarin da na yi, kalamun waƙarta soyayya suke da Mahmud ya guje ta. Tana jin zafin abin sosai a zuciyarta. Ni dai shawarar da zan baki, ki rabu da Mahmud.
Salma, kina bani shawarwari ina ɗauka, amma wannan akwai bambanci tsakanin abin da ke kika fahimta da kuma wanda Mahmud ya gaya min, saboda haka sai na gano gaskiyan sannan yanke hukunci.
Wannan gaskiya ne, gyara a bincika al'amarin nan kafin a san abin yi.
Haka ne, amma wa za ki tambaya? Abin da zai faɗa miki daban, abin da za ta faɗa miki daban.
Duk ba su za a tambaya ba, Mima za a tambaya.
Wace ce kuma Mima?
Wata ƙawata ce a makaranta. Duk wani labarin in kina neman shi, in kika sami Mima, to za ki dace.
Ta yaya za a yi ta san wannan al'amarin?
Ai Mima ta fi mai da hankali wajen neman labarai akan yadda take mai da shi wajen karatu. Saboda haka ni ina da tabbacin in har muka samu Mima, za mu yi dace da dukkanin wani abubuwa kuma za ta warware mana duk lamari.
Shine aiki.
Ɗauraya nan mai kyau.
Wallan ka bani. Ba na gaya ma ba?
Na gani wallahi. Ai ni na gaya ma kwata kwata kai wallahi baka iya ba. Ni so nake kawai kayi ka bani hannun nan ni mu buga da shi.
Wallahi.
Ah, haka ne mana.
Ƙara masa zan barka.
Ka gani?
Wannan karan kin saba zuwa hutu gaba ɗaya, amma sai muka ji ba mu ji ke ba.
Wallahi, ai na zo ƙarshe ne. Zuwa hutu wahala zai bani. Sai ya sa na tsaya na kammala komai.
Kuma fa kin san wannan dabara ce. Tunda ku can fa ma ba yajin aiki kuke ba, ba kuma san shi ba.
Ka san karatu a ƙasar nan wahala ne. Kai dai kawai Allah ya sa mu dace.
Mu dace dai. Ku kan ai ko riga kun dace.
Kai, wallahi kai dai Sani Aku kana da matsala.
Matsala kuma? Wallahi gaskiya na faɗa. Ai wannan ba zancen matsala ba ce. Kin gani fa ni da in ga fa yadda Turai take, Allah sai dai in ganta a TV.
Kai, Allah ya sa mu dace.
Amin, in kuma mun dace to mu dafe. Wannan fatan su ake yi guda biyu. A dace kuma a dafe.
Da kansa ba zai ajiye ya gudu fa. Wallahi da kansa zai ajiye ya gudu.
Excuse me.
Okay.
Hello? Ummi.
Na'am, ya kake?
Ki ce kin ƙaraso?
Ina dai kan hanyar gida.
Ce ko gidan ma baki ƙarasa ba?
Wallahi ban je ba.
Okay. To ina tsaraba ta?
Ce ma aka yi na zo maka da tsaraba ne?
Tab, kin isa ma? Duk ciki waye taɓa ziyartar ki sanda kike London in ba ni ba?
Kuma fa haka ne, duk da cewa dai ba dan ni ka je ƙasar ba ai.
To dan wa na je makarantar?
To haka ne. Sarkin ƙorafi, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, na taho maka da tsaraba.
Yawwa, yanzu na ji wato. Yaushe za ki shigo?
Idan na fito sai in biyo ta gida sai in kawo maka.
Alright, to sai kin zo. Bari ka ga yadda zan dauna.
Gaya ma so nake ka lallasa min ya ajiye shi ma yanda kai wa Kebi ranar nan.
Oh, la ilaha
Ka gani?
Hello, ya ne Samira?
Ya ne?
Normal 'yan mata.
Kun sauka ne?
Yes, kin gani gana a hanyar gida.
Masha Allah, masha Allah.
Kina ina ne?
Ina supermarket, na ɗan zo sayan kayan miya ne.
Okay. To, idan kin gama kawai sai mi waya ko?
Ok, to shikenan, in na dawo zan zo. Ok to.
Na faɗo shi to na faɗa ban so ai.
Wato fa kai ka so kai sanya fa. Ga Sumayya ta zama shahararriyar mawaƙiya, kai ka kasa zama?
Wa ce maka ta shahara? Kawai dan ta yi waƙa ɗaya?
A to waƙa guda ɗayan ba gashi ta yi ba kuma jama'a suna ta yaba da waƙar tata?
Ni ma zan shahara, bari je Laila ta bani kuɗin.
A to ka tambayo inda ake gyaran muryar ne?
Wallahi ina ta browsing, amma wallahi har yanzu ban gani ba. Amma abin da nake tunani gaskiya, zan je office ɗin Alijita, in je in samu gayan nan ya sake mun bayani sosai.
Gaskiya Radi ya fi.
Ka san fa bikin nan yana ta matsowa, ya kamata mu zauna mu ji arrangement ɗin da za a yi ko?
A wannan abu ne mai sauƙi, ai zama ya kamata mu. Ka je ka da daddare sai mu zauna ai.
To shikenan. Ina labarin jin dawo ɗin.
Okay, to ba da.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Ina farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi.
Ko kuma a cikin garin Potiskum, a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka jikin CRX, a nan cikin garin Difa, insha Allahu Rabbi, a Jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar, a nan Share Zamna kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su. Amma ku sani, kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga coconut Rufaida strawberry, Rufaida banana, Rufaida vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji fa firij fa ya ɗau sahu. Kayayyakin Rufaida ga su nan babu abin da babu, ga kuma biredi.
Ga biredi nan ba ya haɗu, ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma, Hajiya?
Kwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Na lillahi.
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gan shi. Rufaida Premium Table Water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri, amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da Kake ganin kawai an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malama.
Hello? Wallahi ban da tabbas dan ni ma gaskiya ban sani ba. Amma dai zan tambaya insha Allah a gaya mu. Okay. To shikenan, ba damuwa. Dan Allah ƙawata, nawa ake kama madaidaicin hall, Aminat?
Ni bana harkan events, ban sani ba. Me za ki yi, Aminat?
Za mu haɗa ɗan wani ƙaramin fati ne tare da abokanai na da muka gama makaranta a ƙasar waje tare.
To me zai hana kowa ya buga kowa waya, ba shikenan ba?
An gaya miki ni ina da namba kowa ne?
Wanda baka da number shi ai baka da kusanci da shi. In ma kun haɗu me za ku tattauna?
To ai kusancin ake so a haɗa dama.
Sabida me?
Saboda mu taya junanmu murna.
Za dai ku samar da iyayi.
To na ji, iyayin za a samar, ina ruwanki?
A me yayi zafi, a je a yi.
Mu je ko?
Ni ina nan ba inda za ni dan ba zan jure wannan faɗan Hajiya Babba ba.
To ce miki akai faɗa za ta miki? Me kika yi mata da kawai zuwanki za ta fi hauki da faɗa?
To ban san halinta ba ne, akan ƙaramin kuskure fa tana iya hawan mutum da faɗa. Ki je kawai in jira ki a mota.
Kinga, babu abin da kika mata ba za ta hauki da faɗa ba, dan Allah ki zo mu je.
In ta mun zan rama a kanki.
Kai.
Wayannan miliyan 2.5 suke. Eh, hada dining table din. A dan kyau fa sun yi kyau. To ba komai, in za ki sa su a ɗaya falon ai shi kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yauwa, to abin da za a yi ki bari sai next week. Sai ki zo sai ki darje a cikinsu. To shi kenan, na gode. Bye bye.
Hajiya, ina
Ina wuni, Hajiya?
Sannu da zuwa. Congratulations. An gama karatu lafiya, an da lafiya. Madalla. Amma da fatan bakin zo ki zauna ne ki rashe kamar wannan shashashar ba.
Ai kaji, ni wallahi shi yasa bana son zuwa gidanki.
Allah raka taki gona, shashasha marar mutunci. Kina yawo a gari a banza. Mace na da daraja ne idan ba a gidan mijinta ba? Ummi, kada ki biye ta tata. Tunda kin gama karatun kin dagarin nan. Ki daure ki aure, ya fi miki mutunci.
Hajiya, zan yi mana idan har na samu miji.
Kullum da abin da kuke fakewa kenan da ke da Lukman. Shi bai samu mata ba, ke baki samu miji ba.
Hajiya, ba fakewa muke ba, uzuri ne mai ƙarfi.
To ku auri junanku mana, bai fi muku ba?
A'a, Hajiya, za mu samu.
Me kike nufi da a'a? Ba kya son sa ne?
Hajiya, ina son shi mana, amma to shi yana so na ne?
A'a, me zai hana ya soki? Waye ma zai ki kamar ki?
Hajiya kenan.
Za ki ga Hajiya Ummi.
Hajiya, ga tsarabar ki da na taho miki da ita.
A'a, to, da aiki ja, ga iye. Duka, iye. Masha Allah. To na gode, madalla. Ina fata kin kawo wa Lukman shi ma.
Yana mota dama, daga nan ma gidansu zan wuce in je in kai mai nashi.
Munafuka kenan. Duk lissafinki akwai Lukman a ciki, amma kina wani noke-noke.
Au, dariya ma kike mu.
To ai ke din ce da abin dariya. Tsaba hasashe hasashen ki har kika hasuwa so kanki faɗa.
Ai wallahi ba zan ƙara zuwa gidanta ba.
Saboda tana faɗa miki gaskiya?
A kawai dai bana son katsalanda a cikin rayuwata.
To shikenan. Yanzu da bari idan na mun je gidan su Lukman mai ka dawo sai in je in sauke ki ko?
A'a, wallahi ba zan je ba, a je ni a gida, dama fita zan yi, zan ɗauki mota ta in yi fita ta.
To shikenan, bari in ajiye ki.
Wanda dama dan Allah duk magana gyaran muryar nan ƙarya ne, zancen banza ne.
Kana da fa matsala, me abin kuma dariya kuma?
Wallahi abin dariya ya bani. Ka ga yadda ka wani tara jijiyan wuya, kai sai ka zama shahararren mawaƙi, kana ta neman kuɗin gyaran murya. Saboda haka fa ka bi Laila ka yada Sumayya. To yanzu ya za a burin naka ya cika?
Gaskiya kana da matsala wallahi. Ta yaya kake fifita Sumayya saboda kawai kana soyayya da ƙawarta?
Wallahi ko ɗaya ba na fifita Sumayya akan ka, ina fifita gaskiya ne akan ƙarya. Ka ga yadda kai wani kicin kicin, kai sai ka zama shahararren mawaƙi. Yanzu gashi daga ƙarshe ka gane cewa ma zancen banza ne. Ya za a yi ka zama shahararren mawaƙin nan?
Wallahi haka ne, saboda abin da Alhaji ta ya gaya min kenan. Ya ce ba dole ba sai muryarka tana da daɗi zaka iya zama shahararren mawaƙi. Tunda ya ce zai iya lissafa min shahararren mawaƙan Hausa wanda suka yi nasara kuma muryarsu babu daɗi.
Dama ya danganta kai da yadda ka fahimci daɗin murya. Abin da fa ake so ga mawaƙi kawai ya fahimtar da masu saurare me yake so ya fahimtar a cikin waƙa, ya faɗakar da su. To kai in ma fa kai waƙan ma ba saurare za a yi ba. To yanzu ka ɗauka ma ka yi waƙar, wani irin saƙo za ka isar? To kai da aka baka ma amana ka ci, ka gaya min saƙon da za ka isar a ji.
Wallahi Umar ba ka yi min kama da aboki.
Wallahi ni ma ba ka yi min kama da mawaƙi. Ka zo an jima ba sai mu tattauna.
Su Ummi, an sha Turai. Ga kina sai wani haske kike ƙara yi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina tsaraba.
Ah, ka ji min yaro kai, ko gaisawa ma ba za ku yi ba?
Mun gaisa a waya fa.
Au, haba.
To shikenan, saboda mun gaisa a waya shine yanzu ba za ka ƙara gaida ni ba.
An ƙara gaishe ta. Ni da kewaye gaba. Ke ki ji yarinya.
To shikenan, ga tsaraba.
Yawwa. Ga kin yi belin kanki.
An gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Sumayya, yanzu kin ga batun Mahmud ya ƙare. Ina ta jira ina sauraron in ji kin shigo da maganar Lukman, amma har yanzu ban ga kin yi yunƙurin hakan ba. Me kike jira?
Jira nake Mahmud ya yi sanyi a raina, domin gudun kada na ba wa Lukman gurɓatacciyar soyayya. Amma yanzu yayi, tunda har na iya maida masa martani a cikin jama'a. Ina tunanin zan yi hakan, kuma kin ga kakashi ta zaɓa.
Gaskiya kin yi tunani, kuma idan haka ne ya kamata a ce mu samu lokaci domin mu kira shi Lukman mu yi masa wannan kyakkyawan albishir ɗin. Da kuma zan baki shawara, babu lokacin da ya fi wannan.
Ba a waya nake so in faɗa masa ba, ta waƙa nake so in faɗa masa. Ina ji ya kamata in rera masa wata sanyayyar waƙa da zan bayyana masa yanzu soyayyata ta koma gare shi. Kuma ta wannan hanyar ne zan bayyana masa na fara waƙa.
Babu shakka gaskiya kin yi tunani. Hakan yana da kyau. To amma me zaki ce a waƙa?
Wajen Ibrahim Ibrahim zan je in faɗa masa abubuwan da nake so ya rubuta mu.
Idan koyaushe ana rubuta miki waƙa, ke yaushe zaki koyi rubutawa kanki?
To ai kin lura wancan karan ma ya min lecture akan yanayin yadda zan riƙa bi ina rubuta, to kuma a hankali ni ma zan koya. Sannan kuma ya ce mutum yakan iya zama mawaƙi marubuci daban, amma ni so nake in haɗa duka biyu.
Haka ne. To shikenan, yaushe za mu je?
Gobe.
Labarina, labarina.
Hello? Ga mu a ƙofar gidan. Ok to. Ta ce mu shiga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, lalle yau gidan namu yayi albarka. Irin wannan manyan maziyarta haka?
Kin ga kafa kici mana mutunci.
Wai sai ci mutuncin babbar yarinya kamar ki, kar ku jawo mun magana. Bismillah ku zauna. Cikin kaina yana gaya min cewa akwai abin da yake tafe da ku, ba ziyara ba ce ba kawai.
Eh to kanki ya gaya miki gaskiya, akwai abin da ke tafi da mu gaskiya.
Labari kuka zo nema ko?
Kwarai kuwa.
Ni na sani. Ina so in ga an zo wajena neman labari domin na san nima zan ji wani. Wane labari kuke so?
Na san kin san yarinyar nan Sumayya wacce suke tare da Mahmud ko?
Ki ɗauka na san kowa a makarantar nan duk da yake ba haka ba ne ba. Me kuke so ku sani game da Sumayya?
Wato shi Mahmud ɗin suna soyayya da Laila yanzu.
Wannan ai tsohon labari ne, na haɗe da sanin shi.
Ok. Alamu ya nuna ita Sumayya sun yi soyayya da Mahmud. Amma Mahmud ya nuna mana babu komai tsakaninsu sai mutunci. Ko kin san wani abu dangane da wannan?
Na san komai fiye da yadda kike tsammanin na sani.
To alhamdulillahi. Dan Allah gaya mana.
Mahmud da Sumayya soyayya suke yi kafin ki shigo cikin lamarin ki wargatsa komai.
Wai dan Allah da gaske kike?
Me zai sa in miki ƙarya? Ba na ba da labari idan ba a tambaye ni ba, idan kuma an tambaye ni ga baki ɗaya nake ba da shi. Ko da ku ina da tabbacin cewa ba zai yi wa mai sauraro daɗi ba. Sumayya ba taɓa son wani namiji a duniya ba kamar Mahmud. Ina ji kuma a raina babu wata mace da za ta so Mahmud kamar yadda Sumayya ta so shi, haka zalika kuma har da ke. Babu kuma wani namiji da zai samu soyayyar Sumayya kamar yadda Mahmud ya samu. Amma yana haɗuwa da ke da kika fara sangarta shi da kuɗi, gaba ɗaya kawai sai tattara yi watsi da lamarinta. Wannan lamarin ya gigita Sumayya mutuƙa, don mu kanmu ma sai da muka yi tunanin za ta iya rasa hankalinta. Ni kaina a labarin da nake samu ban taɓa samun labarin da ya fi wannan takaici ba. Ko da yake ban damu ba, domin ni damuwar wani ba ta iya zama damuwana. Amma fa sai dai na tsine wa Mahmud saboda dalili guda ɗaya.
Me wannan dalilin?
Sumayya ta yi watsi da 'ya'yan manya-manyan masu kuɗi don kawai ta kasance tare da Mahmud. Ɗaya ma kuma mahaifinsa ya fi naki kuɗi nesa ba kusa ba.
An waye?
Alhaji Bukar mai nasara. Ya so Sumayya kamar rai. Sannan Mahmud ya sa ta kore shi. Sannan da akwai Firasdo, ba sai na gaya muku ba, kun san ko waye. Ya so Sumayya mutuƙa, amma saboda Mahmud ya sa ta ƙi shi. Ta yi gwagwarmayar ƙwatar kanta daga gare shi, a yayin ke kuma da Mahmud yake ƙoƙarin komawa gare ki. Kai. Ba na tsammanin za a iya samun wani saurayi mai butulci da ya kai kamar Mahmud.
Yanzu wani shawara za ki iya bani?
Kamar ki, ki nemi shawara a wajena, kin mallaki hankalin kanki, a yanzu haka kina jami'a? Kuma kin ji labarin Mahmud kamar haka?
Ai na ga ko shugaban ƙasa ana bashi shawara.
Saboda ƙasa ta fi Mahmud girma. Shi ma kuma da a ce mutum ɗaya yake mulka, da ba wata shawara da zai nema. Ni dai abu ɗaya zan gaya miki. Ke kina da komai. Sumayya kuma ba ta da komai sai Mahmud ɗin nan. A yanda kuma na san ki, kina iya bawa mutum abin da yake naki, balantana kuma wanda ba naki ba, kin ga za ki iya mayar mata da kayanta kenan.
Yanzu Mima, yadda kike ba mu labarin nan, kina ganin Sumayya za ta karɓi Mahmud in Laila ta mayar mata?
Ba na ce haka ba, kin san ita soyayya za ta iya karɓar shi, kuma ba zan iya cewa ba za ta iya karɓa ba. Mahmud ruɓaɓɓe ne, me yasa kuma Laila za ta ajiye ruɓaɓɓen abu?
Kuma gaskiya ne.
Amma dai ku ne mashawartarta. Ku je ku ba ta shawara, ni dai ga shawarata.
Kamar yadda kika faɗa ɗazu, ba na buƙatar shawara. Na gode ƙwarai da gaske.
To yanzu ni wani labari zan ji kenan daga gare ku nawa mai daɗi?
Za ki so sanin labarin asalin Mahmud?
Ni ma haka, wanda ya aikata wannan butulcin Lalle ke ma wata rana zai iya aikata miki. Ya biyo miki ta wata hanya daban. Ba wai sai har ya barki ya je ya nemi wata ba. Saboda haka kafin zuwan wannan lokacin ya zama lallai ki rabu da shi.
Ke, ai na ma bar shi an gama.
Wallahi tallahi yanzu ne na tabbatar da na ji wannan labarin. Na tabbatar da cewa ba dan sunna ba ne.
Hello, Mahmud. Eh, kana ina? To da Allah ina son ganin ka as soon as possible. No, ni yanzu muna hanya zan je Green Park mu haɗu a can kawai. Ok, to ina jira da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Dai?
Barka da zuwa.
Yau barka dai.
Yawa. Wasu 'yan mata ne suka zo suka ba da sako suka ce a baka.
'Yan mata kuma?
'Yan mata ne.
Ok, na gode.
Zuciya ba ta mutum ba, ba ƙashi kuma ga ta da girma. Zuciya ba ta mutum ba, ba ƙashi kuma ga ta da girma. Idan na tuna da masoyi sai in ji taura na taɓa ƙara. Idan na tuna da masoyi sai in ji kwalla na ta kwarara. Idan na tuna ka masoyi sai in ji tamkar in saka ƙara. Idan an ce in barka sai in ji mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa,
Na yi kewa, na yi kewar mai mani hira. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai mani hira.
Na yi kewar ɗan Amina, ɗan kyakkyawan masoyina. Kayi nisa, kayi nisa, kayi nisa malamina. Da a ce hannunka zai kai inda ruhin masoyina. Da a nan zan ba shi labarai na birnin zuciyana.
Labarin masoyiya, labarin masoyiya, labarin masoyiya, ban ji yadda aka yi kika kwana ba.
Hajiya babba ne take so ta haɗa auren ki ke da Lukman. Ta umarce ni in tambaye ki ko hakan zai yi?
To amma mama, banda abin Hajiya babba, haka ake haɗa aure? Ai ya kamata a fara tambaye shi aji yana so na ko baya so.
To an ce miki haka kawai za a ɗauka a baki shi? Ko auren dole za a miki? Ko kuma da ka ba tunani? Tana so da ta tabbatar cewa hakan zai faru, baki da wani tsari a ƙasa?
Mama, gaskiya ina son Lukman. Kuma zan so a ce Lukman ne ya aure ni ya zama mijina. Amma sai dai bana son a ce magana ta taso daga wani guri daban ba a tsakanina da shi ba. Amma da za a ce za ta ɗan bamu lokaci tun da yanzu gashi na dawo, za mu fi fahimtar juna. Idan har akwai wani abu a ran shi kamar hakan zai fito.
Shikenan, zan gaya mata. Zan yi ƙoƙarin ga hakan ta fahimta.
Mahmud, kai wani irin mutum ne zaka ci amanar mata biyu a lokaci guda?
Cin amana kuma?
Ka min ƙarya kafin mu fara soyayya. Ka ce min baka tare da kowace mace.
Ba ƙarya na miki ba, wallahi gaskiya na faɗa miki.
Ƙarya ne Mahmud, na samu cikakken bayanin soyayyarka da Sumayya. Da yanda ka rabu da ita ka dawo gare ni saboda ina baka wasu kuɗaɗe.
Wa ya faɗa miki wannan maganar? Ina son ki ne saboda ke mun ba don kuɗin da kike bani ba.
Ƙarya ne Mahmud, kai mace amana ne. Ka guji yarinya da ta guji samari da yawa masu kuɗi saboda kai, duk da kai ba komai kake da shi ba. Ni ma haka wata rana kenan zaka tafi ka rabu da ni.
Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ba mamaki, ita ma Sumayya kake gaya mata a baya. So ko ka taɓa ko baka taɓa ba, na rabu da kai saboda kai mutum ne butulu.
Wa ya faɗa miki wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki yana son ya raba mu ne. Laila, bai kamata ke mun haka ba a lokacin da na watsar da komai na riƙe ki.
Look, na rabu da kai ne saboda manyan dalilai guda biyu. Abu na farko babban matsala ne a gare ni, na biyu kuma matsala ne a gare ka.
Wanne ne?
Mahaifina ya ce na rabu da kai saboda ba zai taɓa yadda na aure ka ba.
Amma kuma Laila, da bakin kika faɗa cewa mahaifinki ya amince.
Eh, ya amince ne saboda talaucinka, yanzu kuma ba maganar talaucinka ake ba, maganar asalinka ake yi.
Asali na kuma?
Kwarai kuwa, ya sa mishi bincike a kanka. An tabbatar mishi da cewa kuma da mahaifiyarka ba zan ce ta taɓa karuwanci ba, duk da shi haka aka gaya mishi. Amma dai an gaya mishi ta taɓa yawo, kai ba ma da aure aka haife ka ba.
Ba da aure aka haife ni ba? Look Laila, idan za ki rabu da ni ki rabu da ni, amma ba sai kin fara jefa min kalmomin cin mutunci ba.
Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane, kai ka sani. Ina gaya maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ka sani ka sani, idan baka sani ba kuma ka koma gida. Ka je ka tabbatar wa kanka.
Me yasa zaki min haka, Laila?
Muhammad, kaka min korafi. Ba gara ni ba na rabu da kai saboda manyan dalilai? Kai da ka tashi rabuwa da Sumayya ka ga mata wani dalili ne guda ɗaya? Ku tashi mu tafi da Allah. Excuse me.
In za ka so mutum, ka so shi dan Allah ba dan abin da yake ba. Labari na idan kun jiya, kuka dole a yi in an jiya, sannan ina gaza a tausaya. Eh.
Ma wani sirri ake ɓoye min?
Wani sirri? Babu wani sirri.
Sirrin da yanzu kuna faɗa da mamana wanda aka bayyana mai zai saki kowace mace ya kama ni, me zai hana a bayyana mai ko ya rage irin tsangwamar da yake min ya gane ba laifina ba ne ko kuka haɗa.
Babu wani abu makamancin haka. Baki ji daidai ba. Babu wani sirri. Je ka abinka.
Mama.
Ke zan ci mutuncinki. Zan ci mutuncinki. Ke kina son ki mallaki namijin har sai kin hada da ƙarya? Sakaryan banza, sakaryan wofi wanda take ba da mata mara mutunci. Je ka abinka, ba komai.
Labarina, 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 labarina. Na faɗo shi to ƙarfi, na faɗa ban so ai yayye ban so ai.
Aliyu, Aliyu, ina mama?
Ta tafi unguwa.
Ina ta je?
Unguwa.
Hello mama. Eh, ina son ganin ki ne, akwai matsala. Ok, sai kin dawo.
Kuma yake tun da nake karɓar saƙo a rayuwata, ban taɓa karɓar saƙo kamar wannan naki ba. Musamman ma ta sigar da ya zo min. Shin kin fara waƙa ne ko kin yi ne don ki isa min da wannan saƙon?
Na fara waƙa. Kuma ta wannan hanyar ne zan faɗa maka maganganun dama da na yi niyyar faɗa maka. Sannan saƙonni biyu ne a cikin sidin nan.
Kai. Gaskiya, gaskiya muryarki tana da daɗi a waƙa.
Haka ma sarkin waƙa Naziru ya ce, wannan dalilin ma ya sa ya bani dama.
Shi kuma ina ji kina waƙa?
Wata rana ne a makaranta muna zaune ni da ƙawayena na fara rera wata waƙa. To a daidai wannan lokacin suka taho shi da Rukayya za ta raka shi wani ofis. Ka ji tarihin yadda na fara waƙa.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Amma insha Allahu za ki shahara a wannan waƙa. Duk da ba daɗewa za ki kina yi ba.
Ah, in dai gidanka zani ko yanzu ma a shirye nake da in bari.
Ba za ki bar ta yanzu ba. Amma tabbas ba za ki daɗe kina yi ba. Don already na gaya mahaifiyata cewa na samu mata aure.
Nan da nan?
Ah, haba Sumayya. Ke ma kin san ba nan da nan ba ne. Soyayya ki a zuciyata ta daɗe. Allah ne zan kai gaci.
Ah, ai wani baya auren matar wani ko? Kuma an ce matar mutum kabarinsa.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Already na riga na gaya mama kamar yadda na gaya miki za ki je ki gaishe ta. So sai ki sa lokaci.
A'a, kai dai ka saka. Tun yanzu in fara karɓan umarni daga wajenka.
Ba kika ce? To, bari in je in dawo sai in baki tukuicin wannan maganar da kika faɗa. Ki gaida Umma.
Ka ce dai in gaida surukarka ko?
To shi kenan, it's alright.
Lafiya? Wai mecece matsalan? Duk ka firgita ni.
Magana za mu yi da ke amma ba ta waje ba ce.
Me ke faruwa ne?
Ina son tambaye ki. Amma na so a ce wannan tambayar da zan miki a cikin mafarki zan yi ta. Saboda ina jin tsoron wannan tambayar fiye da watakila za ki ji tsoron bani amsa. Amma ina roƙon ki da ki ji tsoron Allah, ki faɗa min gaskiya. An ce ba ɗan halak ba ne ni. Ba da aure aka haife ni ba. Me gaskiya wannan magana? Idan gaskiya ne ki faɗa min. Kada ba ki ji tsoron Allah a wancan lokacin ba, yanzu ma ki kasa jin tsoronsa. Dan Allah me gaskiya wannan magana?
Ka gaya min, wane ne ya gaya ma?
Wannan ba shine abu mai muhimmanci ba. Abu mai muhimmanci shine ki faɗa min gaskiya.
Ka gaya min, wa ya gaya maka?
Laila ce ta faɗa min. Mahaifinta ya sa a yi bincike a kaina, kuma sakamakon binciken da aka samu shine ba da aure aka haife ni ba. Ki faɗa min gaskiya.
Wannan shine dalilin da yasa na ce ka auri Murja. Wannan shine dalilin da yasa na ce ba na son ka yi aure a waje saboda gudun bincike a cikin aure.
Gaskiya ne kenan abin da aka faɗa.
Gaskiya ne. Na haife ka ne a wani lokacin da ba na jin magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.